Ayyuka na jama'a abu ne wanda yana buƙatar ƙwarai sai an ƙara haƙuri. Muna ƙara dai baku haƙuri game da irin wannan ɗan jinkiri da aka samu a daidai wannan lokaci. Insha Allah, a gulguje, malam sananne ne wanda tuni an fara ayyuka na abin da ya zo da su da taimako cikin wannan addini da kawo gudunmuwa game da abin da ya shahi fanni na ilimi. Allah Ubangiji ya saka mashi da alkhairi, kuma muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya cikin mizanin hasana na gobe ran tashin kiyama. Insha Allah, kamar yadda kuka ji, yau malam zai ci gaba da ababen da ya zo da shi a daidai wannan lokaci. Yau taufiƙinmu ko abin da za mu gabatar da shi wanda malam zai gabatar mana, ƙa'idodi na mu'amala da mutane guda 35 ko? Kenan wannan maudu'i idan kuka kalle shi, yau abin da kowane ɗan adam yake buƙata ya samu a cikin guzurin rayuwarsa, musamman kamar yadda ababe suka yi tsanani a cikin rayuwa, za ka samu rashin mu'amala cikin al'umma ya yi ƙaranci, kuma sosai za ka samu damuwa a cikin wasu ababe na halayenmu, musamman abin da yake damun da yawa daga cikin al'umma. Wani lokaci ba hawa ba sauka, kawai sai ga tsakanin kai da mutum kawai ba kuran bai fase, ma'ana harkoki ba sa tafiya. Kai baka san me kai ba, shi bai san me kai ba. Kawai wani abu na shaidani da irin sanin ko samun irin waɗannan muhadarori a cikin al'umma. Amma insha Allah wannan guzuri ne babba wanda ya kama mana. Muna fatan Allah Subhanahu wataala ya buɗe masa zuciyarsa, ya ba shi ikon bayyana abin da ya zo da shi. Allah Subhanahu wataala mu kuma ya ba mu ikon ji da aiki da abin da za mu ji insha Allah. Doktor Jamil, tafaddal mashkura.
Na'am. Ka gama gyara? Akwai wurin da za a sa caji. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka a birnin Damagaram a wannan yammaci wanda shine yammacin 9 ga watan Jumada Thaniya, shekara ta 1445, wanda ya daidai da ranar 23 ga watan Disambar shekara ta 2023. Kamar yadda liman ya faɗa, taken muhadararmu shine ƙa'idojin mu'amala da mutane, wanda insha Allahu ta'ala za mu karanto shi daga cikin littafinmu mai albarka, ƙa'idojin mu'amala da mutane guda 35. Za mu rairayo wasu daga ciki gwargwadon yadda lokaci ya ba mu dama. Kowane ɗan adam da ka gani a duniya yana buƙatar wani kafin ya rayu. Ba wani mutum a duniya wanda zai iya waffarawa a rayuwarsa duka abin da yake buƙata. In mutum masaƙi ne, to yana buƙatar maƙeri wanda zai ƙera masa, yana buƙatar maƙeri wanda zai ƙera masa ƙofar da zai rufe gidan shi. Idan mutum maƙeri ne, zai buƙaci manomi. Manomi zai iya buƙatar likitan da zai ba shi magani. Wannan yana daga cikin dalilan da suka sa akwai buƙatar mutum ya san ƙa'idoji waɗanda ya kamata ya bi wajen yin mu'amala da mutane. Saboda idan bai san waɗannan ƙa'idojin ba, za su dinga rigima da mutane.
Amma gwargwadon yadda ka san waɗannan ƙa'idojin, gwargwadon yadda za ka samu sauƙi a cikin rayuwarka. Ƙa'ida ta farko daga cikin ƙa'idojin mu'amala da mutane shine duk wanda kuka haɗu da shi, ka yi nazari a kansa. Kamar yadda na faɗa, za mu dinga karanto ƙa'idojin ne muhimmai daga cikin wannan littafin. Wanda yake da littafin, za mu fara da ƙa'idar farko a shafi na 7: nazari akan wanda za ka yi mu'amala da shi. Mana in za ka yi mu'amala da mutum, to sai ka duba daidai ina ne za ku haɗu. Zai yi wahalar gaske ka samu mutumin da ra'ayinku da shi ya zo daidai wa daida 100%. Duk wani mutum da za ka iya gani, za ka iya ganin akwai inda kuka haɗu, akwai inda kuka rabu. To in ka ce duk mutanen da ka haɗu da su sai kun yi mu'amala 100%, to za ka dinga rigima da mutane. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Madarijus Salikin ya kasa mutane gida takwas. Ya ce akwai wanda ɗabi'unsa irin yadda ka ga ɗabi'un alade haka yake. Allah ya halicci abubuwa da yawa masu daɗi, amma shi alade najasa yake ci. A cikin mutane akwai wanda shi kuma ɗabi'unsa irin yadda ka ga ɗabi'un maciji da kunama haka yake. Kullum sai ya cutar da wani zai ji daɗi. A cikin mutane akwai wanda ɗabi'unsa irin yadda ka ga ɗabi'un kare haka yake. Handama da babakere. In ya samu abin da zai ishi mutum 1000, in wani ya matso zai yi haushi. Kamar mu yanzu a can gida, za a ga mutum ya saci biliyan 80, maƙocinsa kuma yana jin yunwa. Wanda biliyan 80 ko miliyan ɗaiɗai zai kashe a kullum, to zai yi shekara 200 kan ya gama kashewa. Amma kuma a maƙotansa akwai wanda yake jin kunya, kaga wanda yake jin yunwa, kaga wannan irin halin kare kenan. A cikin mutane akwai wanda ɗabi'unsa irin yadda kaga ɗabi'un jaki haka yake. Zai iya ɗaukar buhun dawa, amma inda za ka karanta mai Fatiha da ƙula'uzai za su mai wahalar haddacewa. Akwai wanda ɗabi'unsa irin yadda ka ga ɗabi'un ɓera haka yake. Kullum sai ya yi ɓanna yake jin daɗi. A cikin mutane, kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa, akwai wanda ɗabi'unsa irin yadda ka ga ɗabi'un raƙumi haka yake, kaushin zuciya da hassada. Kana taɓa shi zai harzuƙo ya fusata. A cikin mutane akwai wanda ɗabi'unsa irin yadda ka ga ɗabi'un ɗawisu haka yake, ko bai da ko sisi sai ya yi kwalliya. Gara kadara ta karye da kima ta karye. Ina fatan Allah za ga wani ya ci gayu amma ba ko sisi a aljihun shi. Ina fatan kun gane. To wannan irin ɗabi'un ɗawis kenan. A wani gurin Ibn Qayyim ya kasa mutanen da ake mu'amala da su gida biyar. Ya ce akwai wanda irin yadda mu'amala da shi kamar abinci ne, ba za ka wadatu da shi ba. Wannan su ne malamai waɗanda suka san Allah suke aiki da iliminsu. Akwai wanda kuma mu'amala da shi kamar mu'amala ne da magani, in ka sha da yawa zai maka illa. Wannan su ne yawancin mutane. In ka sha Panadol, Panadol kuna da ita a nan ko? Idan ka sha Panadol ɗaya, in kana ciwon kai za ka iya warkewa, amma in ka sha biyu ƙila ta haukatar da kai. To haka yawancin mutane suke. Na uku ya ce akwai wanda mu'amala da shi kamar poison ne. In Allah ya jarabe ka da mu'amala da shi, ya kamata a yi maka ta'aziyya. Akwai wanda shi kuma, kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa, ya ce wawa ne, ba zai yi shiru ba balle ya amfana da kai. Shi kuma in yi magana, magana tana tashi hotiho. Don haka a taƙaice wannan ƙa'idar kawai abin da take cewa shine duk wanda kuka haɗu da shi, kai nazari daidai ina za ku iya haɗuwa. A cikin mutanen da kake hulɗa da su akwai wanda ya halatta ka kai shi cikin gidanka. Akwai wanda kamata ya in ya zo gidanka ka bar shi a ƙofar gida. Akwai wanda kuma kamata ya yi kar ma ya san gidanka, kawai in kun haɗa a masallaci ku gaisa, amma kar wani abu ya haɗa ku na hudda. Wani kuma iya kasuwa an kuka haɗu ba sai ma kun ci gaba da hudda ba. So idan ba kai categorizing ɗin mutane ba irin haka, za ka sha wahala. Ka'ida ta biyu shine mutane ba sa son wanda zai yi musu nasiha a bayyane.
Wannan kuskuren har malamai da yawa suna yi. Sai mutum ya yi kuskure, sai a hau kan mumbari, sai a faɗi duk kurakuran shi, wani ma a kama suna, ko a faɗi siffofin da duk wanda ya ji ya san da wani ake. Wannan ba sunna ba ne, kuma ya saba ƙa'idojin shari'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka yi kuskure, in ya hau mumbari baya faɗan suna, sai dai ya ce ma balu aqwamin yaf'aluna kaza, ma balu aqwamin yashrituna shuruɗan laysat fi kitabillah. Me yasa mutane suke kawo sharuɗan da ba sa cikin littafin Allah? Har lokacin da aka zargi Nana Aisha da zina, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi wanda aka zarge ta ba, bai faɗi waɗanda suka yi zargin ba. Cewa yi kawai sun zarge ta da wani mutum, ba abin da na sani game da shi sai alkhairi. So abin da malamanmu da ɗalibanmu suke a kan mumbari duk ya saba wa sunna. A yi muhadara ko a yi huɗuba a kan shugaba ko a kan wasu ko a huce haushi, wannan duka ba sunna ba ne. Ƙa'ida ta uku shine kau da kai da kurakuran juna, yana daɗaɗa mu'amala. Zai wahalar gaske ka samu mutumin da yake kame. Duk wani wanda ka gani yana da naƙasu, amma babban abin da ake buƙata shine sai ka duba ka ga wanne ɓangare ne ya fi rinjaye. Wani mutum ya ƙwanƙwasa Sayyidina Umar ƙofa, ko da Sayyidina Umar ya fito sai ya ga ya tafi. Sai Sayyidina Umar ya tambaye shi ya ce, ka ƙwanƙwasa aka nemo shi? Sai ce, ka ƙwanƙwasa ƙofa kuma na fito ban ganka ba. Sai ce, eh, na kama ƙaran matata ne, sai na ga ko ma kuna rigima da matarka, shine na ga tunda abin da iri ɗaya ne gara ma na koma. Sai Sayyidina Umar ya ce, eh, abin da ya sa ka ga ina haƙuri da ita, ita take dafa min abinci, ita take shayan min da yaro na, sannan kuma ita take wanke min kayana, kuma zuciyata tana nutsuwa da ita daga barin haram. Ya ce, ni ma matata haka take. Ya ce, a je a ci gaba da haƙuri. Yanzu idan na tambaye ku, idan aka cire rahama Allah wanda kowa dole sai an haɗa mai da ita sannan zai shiga aljanna, yanzu maki nawa mutum yake buƙata ya shiga aljanna a cikin 100 ayyukan da ake ɗora a kan mizani? Ai kun san akwai rahama Allah ko, wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma sai an haɗa masa da ita sannan zai shiga aljanna. To idan muka ɗauki iya ayyukan da ake ɗora a kan mizani na nan, da Allah su matso mana saboda wanda suke tsaye a wajen su samu dama. Akwai fili a nan, Allah ku shigo ku ƙara so tafassahu. Ina fatan mun gane. A cikin 100 maki nawa mutum yake buƙata ya shiga aljanna? Na? A'a, ba 51 ba ne. Maki nawa? Kai! 50, 80 ai sai annabawa da manyan salihan bayi. Ai yayi yawa mala. Nawa ake buƙata? Har yau ba wanda ya cinka. A saurara, wanda ya sani ya ɗaga hannu. 50 da nawa? Ɗazu na tambayi mata na da cika ji har za ka tuna. 50.1. Ma'ana 50.1 kawai. Idan aka ɗora ayyukanka a mizani, sai ya zamanto cewa ayyukanka na alhaki suka fito 49.99, sai kuma na lada suka fito 50.1, ina za ka? Aljanna. To haka ake so a mu'amala da mutane. Duk mutumin da alherinsa ya ɗara sharrinsa yawa, ko yaya ne, to kai mu'amala da shi, saboda kai ma a haka Allah zai mu'amala da kai ranar alkiyama. Inda an ce kowa sai ya zama kamili zai shiga aljanna, mala'iku ne kawai za su shiga, saboda su kadai ne la ya'suna Allah ma amara. Amma har annabawa sukan aikata ƙananan zunubai, sai Allah ya sanar da su. Afallahu anka lima azinta lahu. Wa inna Yunus lamina al-mursalin idh abaqa ila al-fulki al-mashhun fasahama fa kana min al-mudhadin. Allah ya ce falaula annahu kana min al-musabbihin. To haka ake so. Shi yasa kun ga Hatib bin Abi Balta'a ya aikata zunubi babba na munafunci, saboda ya aika wa mushrikai yana ba su labarin annabi zai zo. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam Da ya tuna alkhairinsa na yaƙin Badar, sai ya ce ka a kashe shi. Wa ma yudrika la'alla Allah tala ala ahli badri faqala isna'u ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Ka'ida ta gaba, ka ba wa mutane amma kakka ansa daga wajensu. Allah ya halicci mutane da ɗabi'ar rowa, sai dai wani ya fi wani. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa ko zakka idan Allah zai tambaya ko zai roƙa sai ya goranta wa mutane. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, daga abin da muka azurta su, dan ka san kuɗin ba naka ba ne. Wa atuhum min malillahi allazi atakum, ku ba su daga dukiyar da Allah ya ba ku. Kace me malam?
وأنفقوا مما جعلكم.
Aminu billahi wa rasuli wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Ku ciyar da abin da Allah ya sanya ku halifofi. So duk sanda kake roƙon mutane ba su so ka ba. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa Ibnu adama hina yus'alu yaghdabu. Allah yana fushi idan ka daina roƙon shi, shi kuma ɗan adam duk sanda ka roƙe shi zai ji haushi. Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai sahabban da ya alkawari da su kar su roƙi kowa komai. Saboda haka ɗaya daga cikin su bulalarsa ta kan faɗi ƙasa, yana kan abin hawa, amma ba zai ce a miƙo mai ba, sai dai ya sauka ya ɗauka. Amma ɗan adam yana son mai bashi. Kaga lokacin da Annabi Sulaiman ya aika wa da Bilkisu mai gadon zinara, ko duk da Ƙur'ani bai faɗi sunanta ba, ya aika wa sarauniyar Saba, ya aika mata da wasiƙa cewa su miƙa wuya. Kaga sai ta ce za ta yi amfani da usulubin kyauta. Ta ce wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin fanadhiratun bima yarji'ul mursalun. Zan aika musu da kyauta gani da wannan labari za a dawo. Akwai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigar da su musulunci, wasu kuma ya tabbatar da su saboda kyauta. Wani cikin larabawan ƙauye zuwa Annabi ya ce kora wani garken dabbobi, ya je ya samu mutanen sai ya ce kai, na je wajen Muhammad yana kyauta wanda baya tsoron talauci, saboda haka duk musulunta. Sai suka musulunta. So ɗan adam yana son wanda zai bashi, kamar yadda ya zo a hadisi, tahadu tahabu. Ƙa'ida ta gaba, in kana son ku zauna lafiya da mutane, ka ɗan dinga tara musu ƙasa, ka dinga yabansu akan abin da suka iya. Da fatan kuna jin daɗin waɗannan ƙa'idojin. Rayuwa da mutane tana buƙatar siyasa. In mutum mutumin banza ne kashi 98, to in yana da wasu alkhairai biyu, to in kun haɗu ka dinga daddanna mai ƙasa ta nan ɓangaren, za ku zauna lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin abin da ya sa ya samu nasarar zama lafiya da sahabbansa, duk da cewa sun bambanta da juna a halayensu da kirkinsu da matsayinsu da guraren da suka fito, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iya siyasar zamantakewa. In kuka kalla kusan duk sahabban da suke kewaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to akwai wani matsayi na mukami da yake ɗora musu. Kowa akwai kambun da ya sa mai. Kaga da ya zo kan Sayyidina Abubakar ya ce inda zan riƙe wani a matsayin badaɗi da na riƙe Abubakar. Ya ce da Umar, baka taɓa bin hanya ba face sai shi ɗan ya bi wata hanya wacce ba ya ta kabu ba. Duk da Abubakar ya fi Umar daraja. Yana zaune da sahabbai, a ciki akwai Abubakar da Umar, cinyarsa a buɗe, amma Usman yana zuwa bai kai su daraja ba, yana zuwa sai ya rufe cinye shi. Sai aka tambaye sai ce ya ba zan ji kunya wanda mala'ikun Allah ke jin kunyarsa ba. Lokacin da za a yi yaƙin Khaibar ya ce gobe zan ba da tuta ga wani mutum da yake son Allah da manzansa. Allah da manzansa suke son sa, Allah zai yi buɗe a hannunsa, kowa yana fatan a bashi. Ana waye gari sai ce ina Aliyu dan Abu Talib. Umar radiyallahu anhu ya ce bai taɓa kwaɗayin shugabanci ba sai rana. Kawai mutane sun gama sun kwana suna tattauna, ya ce ina Aliyu, sai aka bashi. Kowace al'umma tana da amini. Aminin wannan al'umma shine wa? Abu Ubaida. Kowace al'umma tana da ɗan gane kasheni. Waye ɗan gane kasheni wannan al'umma?
La, la, ɗan gani kashe ni. La, shi Saifullahi ne. Azubairu bin Awwam. Ta barin ka wani in ga ko akwai wanda zai cinka in ba shi kyautar littafi. Wanda yake so ya ga ɗan aljanna wanda yake tafiya a bayan ƙasa ya kalli, ya kalluwa? A'a, ba wannan hadisi. Ya kalluwa? Na ya kalluwa da wannan lafazin wanda yake hadisin Muslim ne, in ƙara kusanto muku da shi. Wanda yake so ya ga ɗan aljanna wanda yake tafiya a bayan ƙasa, zan ba shi ɗaya daga cikin littafan nan. Ya kalluwa? Ya kalluwa? Na Ukasha? A'a, Ukasha ai shi zai yana cikin wanda za su shiga aljanna ne ba tare da hisabi ba. Wace mace? Meme? A shi cewa ya da ita ta haƙura da farfaɗiyar ta shiga aljanna, sai ta ce eh, amma dai a mata addu'a al'aurata ta daina buɗewa. Amma shi wannan lafazin, duk wanda yake so ya ga ɗan aljanna wanda yake tafiya a bayan ƙasa ya kalli
Sahabin da bai kwana
a
Sahabin da bai kwana kowa yi shi.
Shi cewa aka yi wani mutum daga cikin 'yan aljanna zai fito ta wannan ƙofa.
Shi ne wani bai kwana.
A cewa aka yi wanda yake tafiya a bayan ƙasa ya kalli Abdullahi bin Salam. Ka gane haka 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 za a tashi Mu'az bin Jabal rana alkiyama a gaban malamai da taki. Haka yake raba kambu. Wasu kambun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake rabawa ba wai dan sahabin ya keɓanta da su ba ne, siyasa ce kawai ta iya zamantakewa da mutane. Akwai mu'amalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yawa Amr bin al-As, ya ji daɗin mu'amala har sai da ya zaci duk a cikin sahabbai ba wanda ya fi shi daraja. Amma sai ya ce bari ya yi confirming. Sai tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a cikin mutane wa ka fi so? Sai ya ce Aisha. Sai ya ce a maza fa? Sai ya ce babanta. Sai ya ce sai kuma wa? Ya ce sai wani. Amr bin As ya ce Annabi sallallahu alaihi ya dinga jero mutane har sai da ya ji tsoro kai ya zama na ƙarshe, sai ya daina tambayar shi. To kun ga wannan shine in ake so a zamantakewa da mutane. Yin murmushi a fuskan mutane alheri ne. An ce mutanen da suke yawan murmushi sun fi tsawon rayuwa sama da waɗanda suke tsara gida. Kullum su murtuke fuska. Kuma zai iya yiwa ya zama haka, saboda duk sanda kai murmushi za ka ji wani inshirahu sadr da daɗi a nan ɗinka. Saɓani idan ka yumƙe ka ɓata rai, za ka ji wani kunci, ka ga in yawa sai ya kashe ka da wani. Annabi sallallahu alaihi yana cewa ka fuskanci ɗan uwanka, ka haɗu da shi da fuska mai kyau, ko za ka samu ladan sadaka. Abu na gaba shine faran-faran da abokan gaba yana ba da kariya. Daga cikin ƙa'idojin mu'amala da mutane akwai mutanen da kai ka san ba sa son ka. Amma kakka nuna musu ƙiyayya kai ma, saboda za su ƙara taɗiye ka, su ƙara saka yadda kai. To in an haɗu sai a dinga yaƙi. Kana musu murmushi amma a zuciyarka baka yarda da murmushin ba, saboda kar su maka wani makircin. Kamar yadda aka rawaito daga wasu daga cikin magabata suna cewa inna na bushu fi wujuhi aqwamin wa qulubuna tal'anu. Akwai waɗanda mun gansu muke sakin fuska, amma a zuciyarmu muna la'antar su. Wata rana wani mutum yi wa Annabi sallallahu sallama. Annabi da zai fita sai ya ce bi isa akhul ashira, ɗan dangi ya taɓi. Amma da aka je na Aisha ta ji ana ta hira ana ta raha. Da ya dawo ta ce ya Rasulallah, ga abin da ka faɗa kan ka fita, amma kuma da ka je na ji ana ta raha. Sai ce ai inna min sharri nasu man taqaw nasu li sharri. Ai yana daga cikin mafi sharrin mutane wanda mutane suke jin tsoron saboda sharrinsa. So idan ka fahimci mutum masharranci ne, to kakka nuna mai ƙiyayya ko da kana ƙin shi kuma yana ƙin ka. Ka nuna mai ɗan faran-faran saboda makircin da zai ma In kashi 100 ne ya koma kashi 50. To ga wata ƙa'ida wacce idan mutum ya riƙe ta zai dinga yin bacci, ba wanda zai gaya mai bakan magana da zai kasa bacci. Duk sanda wani ya maka laifi ko ya maka kwakyara ko ya ma rashin kirki, to ka dinga hararo munanan siffofin da Allah ya aibanta ɗan adam da su a ƙur'ani. Akwai munanan siffofi waɗanda dama Allah ya ce halin ɗan adam ne. Misali, mutum ne tun yana jinjiri ka tsince shi a hanya, ba san uwarshi ba, ka ba wata ta shayar da shi. Bayan ta shayar da shi ya girma, ka sa shi a makaranta, ka mai aure, ka samun mai aiki, yana aiki ba matsala. Ranar nan kawai daga 'yan magana kawai ka ji ya kwara maka mari. Wace aya za ka tuna ba za ka damu da abin da ya maka ba? Innahu kana zaluman jahula. Kaga Allah da yake so ya faɗi ɗan adam sai ya ce innahu kana zaluman jahula. Ɗan adam mutum ne mai yawan zalunci, mai yawan butulci. So duk alkhairin da kai wa ɗan adam, in ya maka butulci ka kai mamaki. Ta zan ƙaru in ka ƙara, in na ƙara tambaya wani misalin dai ka zan baka littafi. Mutum ne talaka fitik, bai da komai shi ma. Kuka sai mai fom, kuka biya mai kuɗi, ya yi takara, ya zama ɗan majalisa. Da ya koma ya mai, bayan kun sai mai rigunan da zai dinga shiga jama'a kan a fara biyan shi albashi, da ya koma ya mai kawai ya kashe wayar shi. Ku duka da kuka tattara mai kuɗin kuka taimaka aka ci zaɓe, ba wanda yake ɗaukar wayar shi. Wacce aya za ka tuna ba za ka yi mamaki ba? Ka ce me? La la la. To kun raba da ya faɗa, amma bari ƙila ce. In aka ƙara wata tambaya kan a tashin dai ka ci zan baka littafi. Kaga Allah sai ya ce innal insana khuliqa halu'a. Dan adam an halicce shi halu. Aka tambayi, ina ga Salab ne cikin malaman lugha, aka ce mai me halu? Sai ce qad fassarahu Allah wala yakunu tafsirun abyan min tafsiri. Allah ya riga ya fassara, ba wani tafsirin da ya fi tafsirin Allah. Shine iza massahu sharru, idan alheri ya same shi sai ya yi me? Idan alheri ya same sai ya hana, amma in sharri ya same sai ta ruri yana raki. To ga wani halin na ɗan adam. Mutum ne ka ce mai ƙarshen wata ya zo za ka ba shi 10,000. Washe gari sai ya ƙwanƙwasa ma ƙofa ya ce gaskiya ƙarshen wata ya yi nisa, amma ko 2,000 ce a bashi, ba zai iya jira ba. Wace aya za ka tuna ba za ka yi mamaki ba? Wanda ya sani khuliqal insanu, an halicci ɗan adam daga gaggawa. Wa kana insanu, yana da yawan gaggawa. Ka yi digiri na ɗaya, na biyu, na huɗu akan na uku akan medicine. Kawai wani ya karanta biology a sakandare, ka faɗi wani abu ya ce ba haka ba ne. Wani aya za ka tuna ba za ka yi mamaki ba? Malam ya ce wa kanal insanu akthar shay'in jadala. Mana duk halittun da Allah ya halitta ba wanda ya kai ɗan adam yawan gaddama. Duka. Kaga Allah ya ce akthara shay'in jadala. So wannan ka'idar kaga da yawa, musamman in Allah ya baka hadda Alqur'ani, duk sanda wani ya gaya maka wata magana, kawai ka hararo wata mummunar sifa dama da Allah ya faɗa akan ɗan adam, za ka huta. Yanzu duk wanda ya maka butulci cikin sauƙi za ka gane. Ka'ida ta gaba, ƙa'ida ta 10 kenan: duk wanda ya kai kansa inda za a zarge shi, idan aka zarge shi ya jawo.
Kwamitin masallaci aka sa ka sakatare na kuɗi, kamata a yi duk sati ka dinga gaya musu kuɗin da aka samu. In baka gaya musu ba, in ka canza riga suka ce da kuɗin masallaci ka canza riga, kai ne ka jawo. Ina fatan kun gane. Wata mace ta yi sallama a ƙofar gidanka, matar gidan tana nan, kamata ya tun daga ƙofar gida in dai ba ta nan ka ce ba ta nan. Amma kawai sai da ka bari ta shigo, kun yi hira, kun tattauna, sannan ka ce mata ai ba ta nan, sai ta fita. Sai wasu suka ce ai ka ɗan yi yan wasu abubuwan ma kafin ta fito. Waye jawo? Shi yasa sai na Umar radiyallahu anhu kawai ya ga wani mutum ya tsaya da mace cikin dare, ya tsaya akan hanya, sai samu bulala ya tsula mai. Sai mutumin ya ce matata ce. Ce to matarka ce za ka zo ku za ka tsaya a tsakiyar dare da ita? Ya ce ai yanzu muka dawo daga tafiya. Ya ce to ya za ku tsaya a hanya ku ja musulmai su ci naman ku? Ƙa'ida ta gaba daga cikin ƙa'idojin mu'amala da mutane shine tausasawa a mu'amala. Akwai mutanen da za ka ga idan wani ya ɓata musu rai, to duk wanda ya haɗu da su shi ma ta shafe shi. Yana da kyau ka sani ɓacin ranka problem ɗinka ne, ba na ragowar mutane ba ne. So in mutum zai yi mu'amala da mutane akwai buƙatar tausasawa. Yanzu ku duba, balaraban ƙauye ne ya zo ya fitsari a tsakiyar masallaci, sahabbai suka daka mai tsawa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya musu magana, ya ƙece su ƙyale shi, ya gama fitsarinsa. Kawai aka gaya mai kalmomi 'yan kaɗan: inna hadhihi almasajid la yasluhu fiha shay'un min hadhihi alqazurat, inna ma hiya lis-salati wa dhikrillah wa qira'atul qur'an. Waɗannan masallatan ba a yi su don wannan kazantar ba, an yi su ne saboda ambatan Allah da sallah da kuma karatun Alƙur'ani. Sai balaraban ƙauyen, kamar yadda wasu ruwaya suka nuna, ya ce Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahada. Allah ka ji kanmu ni da Muhammad, kaka yi wa kowa rahama ban da mu, saboda an tausasa mai. To akwai wasu har mutanen mu zaka ga kamar wuta wuta ce kawai a hannunsu, kawai sai dai a yi ta bala'i, ba a san tsanani. Yahuda suka zo suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam assalamu alaika, sai ce wa alaikum, wa alaikum. Sai na Aisha ta gaya musu baƙaƙen maganganu, sai ce haba Aisha, sai ta ce baka ji abin da suka faɗa ba? Ce ke baki ji abin da na faɗa ba? A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da Nana Aisha, ya ke Aisha, ki tausasa, saboda idan Allah ya nufi mutanen gida da alkhairi sai ya nuna musu tausasawa. Idan za ka yi mu'amala da mutane ka guji kalmomi masu harshen damo. Kun san kalmomi masu harshen damo? Me kenan? Kalmomin da suke ɗaukar sama da fassara ɗaya, ko da ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau, to mutum ya guji waɗannan kalmomin. To bari in jaraba Hausa 'yan Nijar na gani. Yanzu idan ka ce da mutum ƙaho, me ma'anarsa? Ka ce wane ƙaho ne, bai da me kenan? To marowaci ne. To akwai wata ma'anar ta daban kuma ta ƙaho. Me ma'anar ƙaho? A'a, ɗan adam ba za ka ce wane ƙaho ne, wancan ƙahon na sanu da sauransu ai duk mun san shi. Ɗan adam ka siffanta shi da ƙaho, bayan wannan menene na biyu? Duk wanda ya faɗa, duk da Hausa ce, shi ma zan ba shi littafi. A'a, ai duk dai marowaci ne. Ba ku san wata ma'anar ta ƙaho ba? Yanzu ce Ahmadu ƙaho ne. Yanzu da mawaƙin Hausa yake cewa ƙaho namijin zaki mai ƙashi guda. Me ma'anar ƙaho a nan? Mai ƙarfi. To kaga ƙaho tana zuwa da ma'anar mai ƙarfi, tana zuwa da ma'anar marowaci. To in zaka ce wa mutum mai ƙarfi, kaka ce mai ƙaho.
Kamar yadda Allah ya ce da sahabbai, la taqulu ra'ina, saboda ra'ina tana ɗaukar ɗan jiramu, tana kuma ɗaukar zagi, sai aka ce kai amfani da ita. Ƙa'ida ta gaba shine duk wanda baya son a zage shi to kai ya zagi wani. Galibin mutane in dai ka zage su sai sun rama. So duk wanda baya so a zage shi ma kai ya zagi wani. Sannan da yawa daga cikin mutane ko da baka zage su ba, Allah zai iya kawo wanda zai rama musu zagin. Hassan al-Basri yana cewa na ga wasu mutane ba su da aibi, amma da suka yi magana akan aibubbukan mutane sai mutane suka ƙirƙirar musu aibi. Akwai kuma mutanen da na gani suna da aibi, amma da suka yi shiru game da aibubbukan mutane sai mutane suka yi shiru game da aibinsu. Ƙa'ida ta gaba shine rashin ansar zuga ku mutane daga faɗawa da na sani. In kana mu'amala da mutane, kakka yadda ana kawo ma zuga a ce wane ya zage ka, wane ya taɓa mutuncinka, da an kawo maka zuga ka buge ta. Wani mutum ya zo wajen Hassan al-Basri ya ce masa wane yana zagin ka. Sai Hassan al-Basri ya ce masa amma waje da shaitanu rasulan gairaka? Ya ce shaidan bai samu ɗan aike ba ne sai kai? Kaga ba zai ƙara zuwa ba. Wani ya zo ya ce da Imamu Shafi'i wane yana zagin ka. Sai Imamu Shafi'i ya ce masa in sadakta fa anta nammam wa in kadhabta fa anta fasik. Ya ce in abin da ka faɗa gaskiya ne ka zama annamimi, in kuma ƙarya kake ka zama fasiki. Kaga gaba kura. Ƙa'ida ta gaba daga cikin ƙa'idojin mu'amala da mutane, bari in ga ko akwai wanda zai faɗe ta. Wata ƙa'ida ce ta mu'amala wacce duk wanda ya riƙe ta, to in Allah ya yarda ba zai ƙara riƙe wani a zuciyar shi ba, kai ba ma wanda zai ƙara ɓata mai rai. A'a, ƙa'idar Allah ya faɗe ta a cikin Ƙur'ani. A'a, ai ba ƙa'ida ba ce, ba ƙa'idar yafiya. Bari in kawo muku ƙa'idar tana nan tsakanin izu 30 zuwa izu, tsakanin Kafi zuwa wala tujadilu, a nan ƙa'idar take. Duk wanda ya faɗa min zan ba shi kyautar littafi. Ƙa'ida ce wacce ba za ka ƙara ba wanda zai ƙara ɓata maka rai in dai ka yi aiki da ita.
إنه من يتقي ويصبر فإنه لا يضيع أجر المحسنين.
A wannan kuma ai tsakaninka da Allah ne, wannan tsakaninka da mutane ne. Duk da baka jawo ayat sai dai ba, innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Ba ita nake nufi ba. Na? A'a, wannan ai tana ƙasan wala tujadilu saboda a suratul Fussilat take. Ta. Kan a zo wala tujadilu take ba. Na. A'a, wannan suratul Nur ne. To bari in ƙara sako muku ƙa'idar a suratul Furqan take. Saboda ƙila a cinka. A'a, ba ita ba. Ai kaga jahilai ne, amma duka ragowar mutane saboda ba jahilai ba ne kawai za su muna nama. Ƙa'ida ce ta mu'amala a suratul Furqan kawai. Ta, ba wanda ya tuno? Za ka faɗa? Wallazina la yashhaduna zura? A'a. Wannan ai shi ma tsakaninka da Allah ne. Allah madaukakin sarki a suratul Furqan, bari in faɗa kila ko ni ne na manta, ta yi aya ba a suratul Furqan take ba. Waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitna. A iya nan gurin, waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitna. Allah ya ce mun sanya sashen ku ya zama fitina ga sashi.
Mana Allah ya sanya rayuwar duniya ta zama cin dunduniyar juna. Akwai mutanen da Allah ya halicce su dama don su zama matsala a rayuwarka. So yanzu ka fahimci cewa dama akwai wasu mutanen matsala ne ga wasu. So idan ka fahimci wannan, ba wanda zai ƙara ɓata maka rai. In ka fahimci wannan ƙa'idar, kakkai mamaki babanka ya kai kuɗin aurenka daga baya koma ya ce kai mutumin banza ne ka a baka. Kakkai mamaki buɗe wa mutum shago kusa da kai, daga baya hana kwastomomi su zo wajenka. So wannan ƙa'idar ƙa'ida ce mai matuƙar mahimmanci. Waja'alna ba'dakum li ba'din fitna, mun sanya sashen ku ya zama fitina ga sashi. Ƙa'ida ta gaba, maganar tsararraki ga junansu ana nannaɗe ta ba a amsarta. Maganar tsararraki ga junansu ana nannaɗe ta ba a amsarta. Kalamul aqrani yutwa wala yurwa. Mana duk mutumin da ka san tsaran wani ne a neman ilimi, ko kuma tsaran wani ne a kasuwanci ko a siyasa, to wani ɗaya ya aibanta ɗaya ba a ansa. Kuma a ilimin hadisi malamai da yawa suna ɗabbaka wannan. Wasu wanda aka san tsararraki ne ba a amsar maganganunsu. An ce yana daga cikin dalilan da suka sa a cikin Sahihu Muslim kwata-kwata babu ko hadisi ɗaya da ya rawaito daga Imamul Bukhari. Haka ne ko? Ba ko hadisi ɗaya. Duk da kuma malamin sani. An ce daga cikin dalilai shine akwai wani Zuhuli, lamun ne ƙarshe, sun ɗan samu 'yar matsala da Bukhari. Duka kuma malaman Muslim ne. Gaba ɗaya sai ya ajiye hadisansu su duka biyun, bai sa su a cikin Sahihu Muslim ba. Ƙa'ida ta gaba, mutane ba sa son wanda zai manta baya manta aibunsu. Matarka ba ta gama abinci da wuri ba, ka koma gida, sai ka ce mata, haka satin da ya wuce ma gwaggona da ta zo baki gaishe ta ba. Bara ma haka ya zama cewa an yi baƙi amma baki karrama su ba. Jiya ma haka na zo na tarar yara baki musu wanka ba. Mutane ba sa san wanda baya manta aibinsu. Abu na gaba shine adalci ga abokin mu'amala mataki ne na takawa. Ana son idan ya zamanto kana mu'amala da mutane, ya zamanto cewa akwai adalci a mu'amala. Ba a son mu'amalar da babu adalci a cikinta. Mutanenmu da yawa kuma ba su da adalci. Mutum zai maka laifi ɗaya sai kai kwandemin ɗinsa duka. Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Yanzu wane su Allah ya fi aibanta a Qur'ani? Yahudawa. Amma kun ga sai Allah ya ce laisu sawa'a, ba duka suka tare suka zama ɗaya ba. Adalci. Bari ku ji wata 'yar gajeruwar kissa wacce ba adalci a cikinta. Wata mace ta ce da mijinta, ina abokinka Abdul? Sai ce, Abdul ai mun ɓata. Sai ta ce, ka Abdul mutumin kirki, na tabbatar kai ne baka da gaskiya a wannan ɓatawar da kuka yi. Sai ce, a'a ba haka ba ne, bara ne abin ya faru. Ya ce, a mun yi aikin delegate ne. Delegate su ne waɗanda suke primary election, kuna yi a nan ko? Waɗanda za su zaɓi ɗan takarar da zai tsaya wa jam'iyya. Sai ce delegate muka yi, saboda haka da muka yi delegate shine sai muka samu kuɗi. To ni sai na ce zan sai mota, shi kuma saurara ku ji mana. Saboda haka na ce mai a'a ni mota gaskiya zan siya. To akan wannan da ya ji haushi ban karɓi shawararsa ba, shine ko kiran shi ne a waya baya ɗauka. Sai ta ce Rabu da ɗan banza. Dama ni irin waɗannan mutanen masu siffan munafukai ba na son su. To kun ga wannan shine rashin adalci, saboda da ta fitittike ta dage ta ce ta tabbata in dai an samu matsala to mijinta ne mara gaskiya, saboda kirkin Abdul. Ƙarfin tawakkali yana hutar da zuciya. In mutum yana mu'amala da mutane, akwai buƙatar ya zama yana da ƙarfin tawakkali, ya da ba wanda zai iya cutar da shi sai abin da Allah ya ƙaddara zai cutar da shi. Annabi sallallahu alaihi ya dafa Abdullahi dan Abbas ya ce ka sani in duk mutane za su taru da niyyar su cutar da kai da wani abu, abin da za su iya cutar da kai sai abin da Allah ya kaddara. Rufi'atil aqlam, alƙalman da aka rubuta kaddara da su an ɗauke su, wajen fatu suhuf, kuma duka takaddun masu bushe. Wani ya zo wajen Khalid bin Walid ya ce wane yana zagin ka? Sai Khalid bin Walid ya ce tilka sahifatu falyamla'aha bima sha'a. Ya ce littafinsa ne na kyakkyawan aiki, ya je ya cika sashi da abin da ya ga dama. Yanzu ka kaddara duk wanda ya zage ka kawai ka ce tilka sahifatu falyamla'aha bima sha'a, ba za ka huta ba? Wani ya zo aka ba Hassan albasari labari wani yana zage shi, kawai sai kayan marmari ya kai mai. Sai kunya ta kama mutumin ya ce akara makallahu, mu da muke zagin ku shine kuma har da kyauta. Ya ce ai ba yawa. Ya ce mutumin da yake baka kyautar kyawawan ayyukan shi dan ka ba shi wannan ai ba yawa, sai dai a ansa da haƙuri. To ya kake gani idan misali da za ka yi wannan za ka huta? Wallahi mala inda za ka riƙe waɗannan ƙa'idojin ko da ƙyar ka samu hawan jini. Akwai wata mata da ta karanta ta ce wannan littafin kamata ya sa mai suna maganin hawan jini. Za ka huta a ce duk wanda ya zage ka kawai ka ce tilka sahifatu falam la'aha bima sha. Littafinsa ne ya je ya cika shi da abin da ya gada ba abin da ya sha min kai. Duk wanda kuka haɗu ba wanda zai za ka ɓata rai. Ko ka kai mai kayan marmari kyauta saboda ya ci gaba da zagin ka yana tara maka. Ka nisanci zayayya, mutane za su soka. Lokaci ya fara ja, bari mu ɗan ɗauki wasu kaɗan makara. Ƙila shek ma yana da ta'aliki. Ka nisanci jayayya, mutane za su soka. Annabi sallallahu alaihi yana cewa duk wanda ya lamunce min, duk wanda ya daina jayayya, na lamunce mai gida a gefen aljanna. Wani mutum aka ce mai, wai kai me dalilin da ya sa ba kwa samun saɓani da mutane? Mun ga kai baka taɓa samun saɓani da mutane ba, me dalili? Ya ce dalili shine ni idan in mutum yana bani labari, in muna magana da shi, duk abin da ya gaya min cewa nake haka ne, gaskiya ne. Ko me ya gaya min zan ce haka ne. Sai mutumin ya ce mai to in dai kuwa haka ne to kana da matsala. Ya ce kai ma abin da ka faɗa gaskiya ne. Mutane ba sa bayar da kyautar girmama haka kawai. Duk mutumin da kaga mutane suna girmama shi ma yana girmama su. Amma haka kawai ka zama mutakabbiri kowa ya dinga girmama ka, ba ka samu ba. In har ka zama mutakabbiri kuma ka ga mutane suna girmama ka, to girmamawa ce ta wucin gadi. Mana akwai wani abu da kake da shi suke so su ansa, in kuma da za su ansa shi kenan. So mutane bayis ba sa saki. Ƙa'ida ta gaba, mutane ba sa son wanda baya amsa kuskure. In aka gaya mai kuskuren shi ba zai ansa ba. An ce bayan Hakim ya wallafa littafinsa na Al-Mustadrak, tun yana raye akwai wanda ya rubuto kurakurai da ya gani a Mustadrak.
Ya kawo Hakim. Hakim kuma ya ɗauko rubutun yana karantar da shi a majalisin shi. Duk inda ya yadda da kuskuren zai faɗa, ya ce ɗalibai su gyara. Ƙa'ida ta gaba ta 27 a littafin, yana daga cikin kyawun musuluncin mutum barin abin da ba ruwan shi. In dai ka daina shiga shara ba shanu, za ka samu zaman lafiya. Ba a son ka dinga shiga abin da ba ruwanka. Akwai wani ɗalibi da muka yi Madina tare da shi, ina yawan tuna wannan kissa, ajin mu ɗaya, Balarabe ne. Sai aka zo ana kawo mai complaint ɗin wani abokinmu da muke tare. Sai ce da wanda yake kawo complaint ɗin, ɗan yi shiru, ɗan dakata. Sai ya ce mai, na yi nazarin kaina da kaina, na gano cewa ina da matsaloli guda 13 a karan kaina. Inda wani ne zai nazari na zai samu sama da haka. Saboda haka tunda ina da matsaloli guda 13, ba ruwana da matsalar wani, kakka gaya mu. Yana kun gane kissa? Shi lokacin muna wani aiki tare na tau'iya, shine daraktan mu. To sai aka zo ana kushe wani abokinmu mutumin Mali, za a faɗa aibukan, sai ce da wanda yake kushe, ɗan yi shiru, ɗan dakata. Ya ce mai, ni kaina nan ina da observation, mulahazat guda 13 a karan kaina, kuma inda wani zai kalle ni zai samu sama da haka. Saboda tun haka, tun da ina da aibuka 13, to ba ruwana da aibin wani, kaka gaya mu. Kuma ba wani babba ba ne, bai zai shekaru na ba ma. Tabbatar da labari kafin yaɗa shi alama ce ta dattaku, musamman yanzu da Allah ya kama zamanin social media. In ya zamanto duk labarin da ka gani za ka yi sharing, za ka zama tantirin maƙaryaci. Akwai wani hadisi da Annabi ya faɗe shi sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa, ni na tabbatar wannan hadisin sai mun fi magabata fahimtar shi saboda zamanin da muka tsinci kanmu. Ba wai ni ba, ina nufin mu duka nan sai mun fi magabata fahimtar hadisi. Annabi sallallahu alaihi ya ce azaba ta tabbata ga wanda zai ƙarya fata bulugul afa, nan da nan ta yaɗa sassan duniya. Wasu daga cikin magabata za su yi ta mamaki, ta yaya mutum zai yi ƙarya yana zaune duk ta yaɗa sassan duniya? Amma yanzu da social media ya zo, da ka rubuta a Facebook shikenan, wanda yake America ma a cikin saƙon ɗaya sai ya gani. Ƙa'ida ta gaba, haƙuri da juriya. Duk wanda yake mu'amala da mutane dole sai ya zama mai haƙuri da juriya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa muminin da yake yin cakuduwa da mutane, yake haƙuri akan cutarwar da suke masa, ya fi muminin da baya cakuduwa da mutane, baya haƙuri akan cutarwar da suke masa. Ibn Hazm Az-Zahiri, wanda ya rasu a shekara ta 456, yana cewa a cikin littafinsa Asiyar wal Akhlaq, ya ce wanda ya zage ka ya fi wanda ya yabe ka. Ya ce wanda ya zage ka ɗayan abu biyu ne: ko ya faɗi abin da baka da shi, to ya maka guzuri ranar alkiyama, ko ya faɗi abin da kake da shi sai ya taimaka maka gyara. Shi yasa suka ce rayuwa da mahassada tana da daɗi, saboda kana rayuwa da mahassada kullum za su dinga nemo laifukan ka ne, kai kuma sai ka gyara in kana da wayo. Wanda ya yabe ka kuma ɗayan abu biyu ne: ko ya faɗi abin da dama kana da shi ba samu, ko ya faɗi abin da baka da shi sai ya ƙara maka girman kai. Mutane ba sa son wanda yake yaban kanshi. Mutane sun fi so su ji labarin alkhairinka daga wani ba daga gare ka ba. Ƙa'ida ta gaba, in kana son ka koyi ƙwarewa a mu'amala da mutane, ka dinga karanta tarihin magabata, za ka samu ƙwarewa. A lokacin muna jami'ar Musulunci ta Madina, akwai shekaru lokuta masu yawa da na yi ina da littafin Siyar A'lamin Nubala a kusa da matashina. In zan kwanta bacci na kan karanta. Za ka samu ƙwarewa sosai a mu'amala. Akwai wata risala ta majistar da aka yi akan wani mutum, Alƙadi Iyas wal qada'u bil firasa. Mutumin nan inda sufi ne kila ya ce ya san gaibu, Allah ya masa firasa.
Wani mutum ya zo ya tsaya yana kallon sa sau ɗaya, ce wannan ɓarawo ne, yanzu za a zo a kama shi. Sai ga shi an zo an kama shi. Ce ta aka ce ta aka gane? Ya ce da ya tsaya ga sai ya kalli nan, ya kalli nan, ya kalli can. Wasu mata guda uku suka tsaya, ya ce ɗaya budurwa ce, ɗaya bazawara ce, ɗaya kuma tana shayarwa. Aka ce ta ka gane? Ya ce bazawarar ya ga ta ƙura mai ido, ba ta kautarwa. Budurwar fa? Ya ce ya ga ta ɗora hannunta a ƙasan cibiyarta. Mai shayarwa fa? Ya ce ya ga ta ɗora hannunta a ƙirjinta. Aka kawo mai ƙarar wani mutum, aka ce aka kawo ƙarar wani mutum, ya ce ya ba wani, ya ce ya ba shi ajiyar kuɗi, amma ya zo ya ce shi ba a ba shi ba. Sai tambaye shi ya ce amu ƙiran anta an munkir, ka yadda an baka ko baka yadda ba? Ya ce a shi bai yadda an ba shi ba. Sai ya ce da shi wanda ya yi ƙara, ya ce je ka gani ko za ka samu kuɗinka a daidai bishiyar da ka ba shi. Kuma wannan ya ajiye shi a gefen shi, ya ci gaba da shari'unsa. Can sai ya waigo, sai ya ce yanzu ya isa ya kai gurin ko bai isa ba? Sai ya ce a bai kai ya kai ba. Kawai yana dawowa ya ce ya ba shi kuɗinsa. So idan kana karanta tarihin magabata za ka samu ƙwarewa a mu'amala. Wata mace ta zo wajen Sayyidina Ali, ɗanta ne ya kawo ta ƙara. Ta ce ita ba ita ta haife shi ba, saboda ita Balarabiya ce, shi kuma ya fito irin mu baƙi. Sai ta ce ba ita wace ta haife shi, ba shaida. Sai na Ali ya kalla ya gane ƙarya take. Sai ce da ‘yan uwanta, yanzu duk abin da na yanke game da matan nan kun yadda ba matsala? Suka ce ba mushkila, kai Amirul Muminin ne. Sai ya ce to kakka damu, ni ne babanka, Hassan da Husaini ne yan uwanka. Ya ce ka je na ɗaura maka aure da wannan matar, kuma wala ta'tini illa wa alayka atharul irs, kan na ga ka zo sai na ga alamar ka angunci. Ya ce da Hassan ya miƙo wata jaka a bata sadakinta. Kawai matan nan sai ta kama ƙara tana cewa ho ibni wallahi, ho ibni wallahi. Ta ce wallahi ɗana ne, saboda shi ya san ba zai yiwu ba mace ta zauna da ɗan da ta haifa. Ka'ida ta kusa da ta ƙarshe, bai zama dole in kai wa mutane bayani su fahimce ka ba. Mana za ka iya yi wa mutane bayani ka gama, amma ba su gane abin da ka faɗa ba, ko sun gane kuma ba su gamsu ba. So kakka takura wa kanka sai sun gamsu. Sai sa Allah ma ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna ma alaikal bala, a wani gurin kuma lasta alaihim bi musaidir. So kawai kai dai kai bayani, amma kaka ce dole sai an fahimta ko kuma sai an yadda. Ka'ida ta ƙarshe shine barin zunubai yana jawo girmamawa. Idan kaga kana mu'amala da mutane, wannan ya zage ka, wancan ya ci mutuncinka, to yana da kyau ka samu wani guri, ka samu kalwa, ka yi istighfari ko da ƙafa 1000 ne. Zai iya yiwuwa wani abu ne ya haɗo ku da Allah, sai Allah ya fito maka ta wannan hanya. Akwai wata kisa da Ibn Qayyim ya kawo ta mai ban tsoro, wacce har yanzu na tuna kisan nan ina jinjina ta. Wani mutum ne wasu wani yake zagin shi, sai ce mai ɗan tsaya. Sai ya shiga cikin gida ya yi istighfari, ya nemi gafara Allah. Yana fitowa sai mutumin ya kasa zagin shi. Saboda haka sai mutumin ya tambaye shi, ce aka yi na kasa zagin ka? Sai ce tubutu ilallahi alladhi sallataka alayya. Ya ce na tuba ga Allah da ya dora ka a kaina. Dama wata matsala ce ta haɗa mu da Allah, kuma na je mun warware. Na ga wani hadisi mai ban tsoro a lokacin da nake rubuta littafi na na zunubai da tasirinsa a cikin al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutum biyu da suke tare, suke abota, suke da soyayya a tsakaninsu, to in dai suka ɓata, to zunubin ɗaya daga cikinsu ne. Su waɗannan wasu ne daga cikin ƙa'idoji guda 35 waɗanda muka rairayo su daga littafinmu mai suna ƙa'idojin mu'amala da mutane har guda 35. Yana da kyau gaskiya in mutum yana da hali ya mallaka don ya karanta ragowar da mu faɗa ba.
Saboda gaskiyar lamari, idan Allah ya taimake ka, ka samu logic na mu'amala da mutane, wallahi rayuwarka za ta gyaru. Yawancin ciwuwukan da suke faruwa na hawan jini da ciwon zuciya da yawa mu'amala ce tsakanin mutum da mutum. Zai yi wuya mutum ya samu hawan jini saboda sallar da yake yi ko kuma saboda bai yi azumi ba. Allah ya ba mu dacewa. Zan miƙa abin magana zuwa ga ciyaman ɗin zama, ƙila akwai tambayoyi ko kuma talikin da zai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Jamilu Yusuf Jafar. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi, Allah maɗaukin sarki ya sa cikin mizanin hasana. Ya alhamdulillah. ‘Yan uwa, lokacin da na ga maudu'i na tattaunawanmu, ƙa'idodi na zamantakewa da jama'a, kalmomi na fari cewa ne wannan magana ce wanda dukkan muna buƙatar ta. Wannan shine yadda malamai suke bayani cewar malamai fa fitila ne ko haske ne a cikin al'umma. Wa'innan gwalagwalai da ababe masu tsada, ni dai ana gani na, wallahi a tsarin rayuwa ya yi ya bi mu da jika 10 10 yana ba mu abin da ya ba mu na guzuri.
Na'am. Gaskiya ne wannan.
Jika 10 kun san ta ko? Ya gwamma.
18,000.
Wallahi ka bi mu da 20,000 20,000 kana miƙa mu a nan gurin. Mun yi gwammaciya da wannan kalmomi da muka samu na tsaraba na rayuwa.
Gaskiya ne wannan.
Sannan abu na gaba, kun ga wannan kalmomi nashi ko wannan littafi nashi, babu bagire ko guri ko irin wata irin al'umma face suna buƙatar wannan abu. Na farko, hatta da malamai kansu, akwai ababe da yawa da za su amfana game da mu'amala da zamantakewa da jama'a a cikin wannan littafi. Na biyu, zamantakewa na 'yan kasuwa, musamman a ce ma 'yan siyasa. Da duk wani abu da yake damun al'umma za su yi zurfin tunani su nutsa akan wannan littafi da waɗannan shawarwari. Kai mutum da ya huta maka shi da ababe da yawan da yake damunsa. Kai da dama gare ni a wannan zamani da muke ciki na neman 'yanci ƙasashenmu na Afirka gabaki ɗaya, musamman mu da muka fito muka ce za mu nema. Wallahi da dama gare ni ina iya ba da dama zuwa ga shugabannin ƙasa su ba malam dama a cikin tele ta ƙasa ya huto ya ta bayani gamsassu, a ba shi lokaci isassu don al'umma ta yi kashin wannan abin. Wallahi za ga an yi maganin ababe da yawa cikin al'umma. Wani wallahi kamar yadda ya faɗi a cikin wani ɓangare, abin da yawa ne faɗi, wani shi takaicin shi kawai yana bayani ba a gane shi. Kawai shi da takaicin shi da kuma na bacin shi. Kuma yadda ya buɗe littafinsa da jawabinsa game da ɓangaren halayyar mutane, ya siffanta wasu da yawa daga cikin harkoki na wa'innan dabbobi. Kai ka san al'umma haka muke. Wannan kaɗai idan malam ya ajiye mana maudu'i awa ɗaya akan wannan da halaye na al'umma, kai za mu amfana da yawa, kowa ya ga halin da ya kamata ya sahau domin ya gyara kansa.
Wannan gaskiya ne malam.
Wallahi malam, muna godiya, muna jinjina. Allah ƙara ilimi. Ubangiji Allah sa mizanin hasana. Abinda muka ji, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ladan shi, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu aiki, ikon aiki da abin da muka shi. Gaskiya a shinshina wa malamai, wallahi malami abun so ne al'umma. Yau na ƙara sanin malami lantarkin duniya ne. Wallahi zai haska ma gabanka, Ya gwada ma abin da kake jimawa kana neman magani baka samu ba. Tabbat wannan littafin kai a likita ba lahiya launi. To ba shi ba za mu yi ba, lokaci ya tafi.
Akwai masu tambaya ko biyu?
Eh.
Da akwai, sai a karanta mana sunayen raguwar littafan. In akwai mai tambaya ko ɗaya biyu na.
Ina so na iya samun kisar mahaukacin da ya sallar juma'a. Na ji rabi, to ƙasa take amma sun yanki.
Wai yana so ya samu kissar mahaukacin da ya sallar juma'a ko? Akwai littafin Wadatar Zuci da Hanyoyin Samunta. Yana nan, za ka samu cikakkiyar kissar a ciki. Kuma ita ma kissa ce mai kyau. Ga shi wannan littafin. Wata rana ne aka rasa limamin juma'a ne bai zo ba. Saboda haka sai aka wawwaiga a duba waye ya kamata ya ja juma'a. Babu, sai wani mahaukaci ya ɗaga hannu ya ce zai ja juma'a. To wasu sun ce ka a bashi, ƙarshe dai aka ce a bashi tun da ba liman. Shine da ya tashi sai ya yi huɗuba gajeruwa. Ya ce, "Alhamdulillahi alladhi khalaqakum min ithnayn wa ja'alakum qismayn, ja'ala minkum al-aghniya liyashkuru wa ja'ala minkum al-fuqara liyasbiru, falal aghniya shakaru walal fuqara sabaru, la'anakum Allahu jami'an." Ya ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicce ku daga abu biyu. Ai yana tafiya a saiti ko? Dawa dawa kenan? Na? Dawa dawa kenan? Annabi Adam da Hawwa'u. Waje alakum ismain, ya raba ku gida biyu. Je ya raba ku gida biyu, a masu kuɗi dai da talakawa. Ya ce ja'ala minkum al-aghniya liyashkuru, ya sa wasu sun zama masu kuɗi don su gode bisa ni'imar kuɗi. Waje ala minkum al-fuqara liyasbiru, ya sanya wasu kuma talaka don su haƙuri da talauci, su ma ya ba su lada. Sai ce to amma sai aka samu matsala. Falal agniya ushakaru, su masu kuɗi ba su gode wa Allah ba, suna ganin ƙarfinsu ne ya ba su. Walal fuqara usabaru, su kuma masu talakawa kullun raki, ba su yi haƙuri ba. Ya ce to don haka ku duka Allah ya tsine muku, saboda haka ku tashi mai sallah. Ita ce huɗubar mahaukaci. Akwai huɗubar da abin da yake da alaƙa da ita a cikin wannan littafin na Wadatar Zuci da Hanyoyin Samunta. Ina ga ita ce lakcan mu ta gobe. Eh, Wadatar Zuci da Hanyoyin Samunta. So akwai wata tambayar? Mala, akwai littattafan nan ko za a karanta mana sunayensu? Na'am.
To wannan littafi Wadatar Zuci da Hanyoyin Samunta, Dr. Jamilu Yusuf Zarewa.
Na'am.
Sai ga wani tarihin Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, daga
haihuwarsa zuwa
daga haihuwarsa zuwa ƙarshen yaƙin Badar. Sai wannan matani ne na Ashmawiya wanda aka fassara shi a harshe
tare da sharhin ma'anoninsu zuwa
da sharhi zuwa Hausa. Sai wannan littafi
hauhawar
hauhawar farashi a waje a Nigeria, dalilinsa da hanyoyin shawo kansa a maganar musulunci. Sai wannan hukumce hukumce jinanan
al'ada. Kar mu wahalar da malam. Malam, zuwa karanta. Za ka iya?
Hausa wala ta ba mana.
Wahala take.
Wala karanta, eh.
Bismillah. Za ka iya? Ragowar littafan da suke waje ne na.
Hukunce-hukuncen jinanan al'adar mata.
Sa wannan Mana sa. Eh, ta fara yi.
Amshi, amshi wannan.
Hukunce-hukuncen jinanan al'adar haila, istihala da jinin biki.
Na'am, sai ka haka. Na'am.
Manufofin shari'ar Musulunci.
Na'am.
Ƙa'idojin mu'amala da mutane guda 35.
Wanda muka karanta ne.
Fassarar littafin Ahalari tare da sharhin ma'anoninsa zuwa harshen Hausa. Muhimman fatawoyi akan tsarki, sallah da kuma azumi guda 160. Rayuwar Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a hajji. Fatawoyin aƙida, zakka da kuma hajji guda 120. Fatawoyin rabon gado guda 260. Jagoran mai wa'azi. Haramtattun cinikayya a Musulunci guda 60.
Wannan shine littafin da ake a Huda Rediyo. Tsawon Alhuda Rediyo tsawon kwana 4 shi ake karanta. Yau ma insha Allah za a yi ƙarfe 9. Wanda yake buƙata zai iya bin mu in ya mallaki littafin nan. Mu je. Da waje ka sai na gaba.
Zunubai da tasirinsu a cikin al'umma, matsaloli guda 40 da zunubai da suke jawowa.
Na.
Manyan matsalolin aure guda 30 a ƙasar Hausa da hanyoyin magance su. Muhimman fatoyi akan aure, saki, idda, fassarar littafin Arba'una Hadisa tare da sharhin ma'anonin Hausa. Siffofin jagora na gari a Musulunci guda 30.
Sai memory card wanda ya ƙunshi darussa 816.
Sai memory card wanda ya ƙunshi darussa guda 816 na malam. Allah saka musu da alheri.
Eh, ban ba ni. Shi wannan memory har littattafan da muke karanta na daura duka akwai su a ciki. Akwai Alfiyatul Usul, akwai shi ma al-usul min ilmul usul, akwai su Riyadus Salihin, su Umdatul Ahkam, su Baiquniya, duk akwai su a cikin wannan. Akwai littattafai wajen guda 17 a ciki. Wasu daga ciki sun kai kusan littattafai 20, akwai 'yan kaɗan da ba a kammala ba, amma waɗanda aka kammala sun kai guda 15 a ciki. So duka waɗannan littattafan za a iya samun su a waje, insha Allah. Ba wata tambaya ko? In babu, malam sai a rufe mana. Insha Allah.
Sai sanarwar gobe ko?
Wani yana da tambaya. Eh, kace me?
Khususiya.
Wani yake cewa yana son ya san khususiya Annabi. Khususiya Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da yawa. Daga ciki akwai auren mata sama da huɗu, shi ma bai halatta wani ya yi ba. Akwai ɗore a azumi. Na'am. Bismillah, malam.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kenan gobe da kwai karatu da sahe ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 12 a jami'a ta Damagaram can arewa. Kuma ana buƙatar kowa da shi da 'yan uwan shi duka a tattara a je gaskiya. Irin wannan karatuttuka masu tsada ba naka ba ne na kai kaɗai da zaka taƙaita kawai bari in je. Kuma nan jihadin yake ko? Malam yana ce mana daura ya je wajen fiye da kusan sau 10 daga Madina zuwa Riyadh, ina ji ko malam kusan kilomita 1000. So 10 a je a zauna a sha karatu. Ba a samun karatu ɓagwas. Malam mun ya samu ya shigo tun daga Zaria, kilomita kusan ɗari, ɗari nawa, kusan 700. Ya zo yana karantar da mu, samu lokaci mu fa'idantu. Ƙanninka, uwaye, kowa, gobe mu fito da fifi mu saurari karatu, mata da maza. Jami'a da an ci jami'a a can university ko? Insha Allah. Daga an fito ƙarfe 2, ƙarfe 2 da rabi?
2:30 ne za a
2:30 kenan sai mu ci gaba da daura bisa kan al'usul min ilmin wusul da kuma alfiya.
Alfiya.
A afwan, alfiya kadai awa 2 za mu nema insha Allah gobe.
Jami'a ƙarfe nawa?
Ƙarfe 10 na safe.
NSP annex amma. Daura NSP annex.
Shi daurar NSP za a daura ne gurinta insha Allah. Kenan sai mu kiyaye. Abinda za a karantar da mu a conference a jami'a shine cikin halayen da ƙasashenmu na Afirka suke ciki na halin juyin juya hali. Kai musulmi ina matsayarka? Wane shiri ya kamata ka yi? Me a gabanka? Me ya kamata ka ba da muhimmanci a kai? Musamman ma al'umma mabiya manzo sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah. Sauran karatukan kuma duk gobe muka je za a ji. Yanzu bayan isha'i aka karatu musu kan insha Allah haramtattun kasuwanci guda 60 yanzu nan insha Allah. Ƙarfe 9 a Radio Alhuda.
Ai kiran sallah.
Eh.
Kidan kai tsaye kuma saman karatu direct.
Ok, eh. Akan Facebook ba kai tsaye ana ɗora shi.
Karatu direct.
Insha Allah. Ina ladan ko ni?
Idwan ya Idwan.
Ok, wala da kan ma gabce yau.